Na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita. Kuma za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyin naku ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne, 3 ga watan Sha'aban na shekara ta 1443 bayan hijirar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 6 ga watan Maris na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci dai muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah. Sai sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin namu, inda za mu fara da tambayar da ta zo daga wanda yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da ya kasance yana kyautatawa mahaifinsa daidai gwargwado, amma kuma kullum mahaifin nasa baya ƙaunarsa, ko laifi yayi a bisa kuskure sai ya riƙa zaginsa yana kuma tsine masa da kalamai marasa daɗi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutumin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da mahaifi wanda yake marar haƙuri ko kuma wanda ba na ƙwarai ba, wanda ya kamata shine ya yi haƙuri, shi ya ci gaba da tausasa mu'amalarsa gare shi da kyautata masa ya ƙarfinsa, da yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ganar da shi, ya dawo da ya sa masa nagarta a cikin mu'amalarsa da cikin abin nan harkokinsa. Ya yi koyi da Annabi Ibrahim a.s. da Allah ya jarrabe shi da mahaifi wanda mahaifin nashi ba ma magana ce ta musulmi marar biyayya ga Allah ba, a'a, marar haƙuri ba, a'a, shi gaba ɗaya ma ba akan tafarki mai kyau yake ba. Ba duk da haka Annabi Ibrahim a.s. ya ci gaba da kyautata masa, da bin shi a hankali, da lalama, da ba shi haƙƙinsa na girmamawa, da yi masa addu'a. Duba lokacin da shi mahaifin nasa yake cewa la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, in baka bar abin nan da kake yi ba, baka daina faɗa min wannan gaskiyar ba, zan jefe ka da duwar watsu, saura ka kaɓace min da gani. Annabi Ibrahim alayhi salam a lokacin qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi, sai ya ce amince ya tabbata gare ka, zan nema maka gafarar ubangijina, innahu kana bi hafiya, shi ya kasance, wato ubangijina ya kasance mai haba haba da ni. Kaga yana masa barazanar zai jefe shi, shi kuma yana ce masa salamun alaik, amince ya tabbata gare ka. To haka ya kamata ka ci gaba da lallashin mahaifinka, ko da ya gaya maka baƙaƙen maganganu, ko da ya kausasa maka lafuzza, ko da ya ɗauki wasu matakai masu tsauri a kanka, kai ta sassautowa, kai ta masa abubuwa kuma masu kyau, masu na daɗaɗawa. Allah subhanahu wata'ala zai baka lada akan wannan, kuma ka ci gaba da masa addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya huci zuciyarsa.
To sai shi kuma ne yake cewa, malam, mutum ne ya karɓi bashi, amma kuma sun yi wa'adi da wanda ya karɓi bashin a wajensa cewar zai yarjejeniya cewa sai wani lokaci mai ayyananne za a biya wannan bashin. To sai mutuwa kuma ta riske wanda ya karɓi bashin kafin wannan lokacin da suka ayyana. Shi ne ke tambayar malam, shin za a yi masa azabar kabari wanda ake bi, irin wanda ake bi, wanda ake bi bashi, ko har sai lokacin yarjejeniyar ya cika sannan abin zai fara?
Idan ana bin mutum bashi ba azabar kabari ake masa ba, ba azaba ake masa ba, don akan dakatar da ruhinsa. Duk mutum ya mutu, idan mutum na ƙwarai ne daman Allah subhanahu wata'ala zai ni'imtar da shi a rayuwarsa ta barzakh, rayuwarsa ta cikin kabari kafin tashin alkiyama. Akwai ni'imar zama a cikin wannan kabarin, akwai hucin aljanna da sauransu duk da zai sha.
To shi wanda zai mutu da bashi ana dakatar da ruhinsa ne, abin da zai samu na tagomashi na jin daɗi, to ba za a kai shi ga wannan jin daɗin ba, za a dakatar har sai an biya masa bashinsa. Shine ma'anar, amma ba wai azaba ce za a yi ta masa ba kamar ya yi laifi. Saboda haka in aka ce da bashi a kansa, sawa'un bashin lokacin ya yi ya mutu ko lokacin bai yi ba, duk ɗaya ne. Ba wai idan lokacin bai yi ba za a dawo a saki ran nasa, in lokacin ya yi aje a kamo shi, a'a. Nafsul mu'min ce mahbusatun bidainihi, haka yazo a hadisi. Wato ran mumini ana tsare ta saboda bashinsa, saboda bashinsa wanda yake lokacin biyan yayi ko bai yi ba, da har ya riga ya rasu. To dama ai abin da ake so da zarar mutum ya rasu cikin tarikarsa a ɗauki abin, yana daga cikin haƙoƙin da ake fitarwa tun kafin ma a yi rabon gado, a fara fitar da abin nan, a fara fitar da bashi da wasiya. Saboda haka ba abu ne na a jinkirta ba a ce ai tun da lokacin biya bai yi ba mu ba za mu biya ba sai lokacin biya ya. A'a, gadon ma ba zai rabu ba sai kun biya wannan abin da yake kansa na bashi.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam shine ya tafiya zuwa wurin wani taro, to sai a wurin taron wani mai ɗaukan hoto ya ɗauke shi. Bayan haka sai ya wanke ya kawo masa, yana bashi kuma ba su riga sun yi magana kuɗi ba, ya tafi har aka gama taron bai dawo ba. Ya ce shi kuma ya koma garinsu ba tare da sun haɗu ba, kuma bai san inda yake ba. Shine yake cewa malam ba ma musulmi bane shi wanda ya ɗauke shi hoton, yana neman mafita ya zai da wannan haƙƙin nasa.
Babu komai, tun da ai ba riƙe masa haƙƙi kai ka hana shi ba. Shi ne ya tafi kuma bai maka maganar ba, kuma san inda za ka same shi ba. Shikenan sai ka ci gaba da harkokinka, ba wani abu a kanka sai ran da ka gan shi ko ka ga wani nashi, to wannan lokacin ne za a ce haƙƙin ka ɗauka ka bashi, amma ba ka gan shi ba, ba wani abu, ba ka da laifi kai anan.
Wannan shi kuma yace yana neman ƙarin bayani kan hadisai guda biyu. Hadisi na farko da yake magana akan cewar Allah ta'ala zai yi wa dukkanin bayi hisabi kafin wucewar hantsi, har 'yan aljanna za su yi baccin ƙailula idan sun shige ta. Na biyu kuma wanda ke cewa talaka zai riga mai kuɗi shiga aljanna da shekara 500.
To, wannan farko ba hadisi ba ne, hadisi ne ce za a shiga aljanna a yi ƙailula ba. Aya ce aka fahimta daga cikin Alƙur'ani, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Allah yana maganar 'yan aljanna a ranar gobe kiyama ya ce khairun mustaqarran. A ranar su suka fi kowa mafi alkhairin matabbata, sannan kuma mafi alkhairin gurin ƙailula. To shine malamai suka ce wannan ta nuna cewa za a gama hisabi har ma 'yan aljanna su shiga aljanna su yi baccin ƙailula. Baccin ƙailula shine wanda ake yin gefen azahar, wato da 'yan mintuna azahar ta yi bacci, shi ake kira na ƙailula. A kai abinda kake fahimtar yini a duniya shi kake zatanta shi ne yini a lahira. Shi ne a lahira cewa yi wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya, yini ɗaya a lahira daidai ke shekara 1000 a nan da kake lissafi. Saboda haka kaga aka ce in alfuqara talakawa za su riga shi masu wadata shiga aljanna da shekara 500, kaga rabin yini kenan. So menene a ciki na saboda haka wannan duk a rabin yini yake. Saboda za su shiga kafin rabin yini, za su riga su shiga bi 500 sana, shine rabin alfi sanatin mimma ta'uddun.
To sai shi kuma da ke cewa shin ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul sajda da suratul insan kowace juma'a rakoyin sallar asubahi?
Na'am, ya tabbata hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisin Abu Huraira yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a asubahin ranar Juma'a, asubahin ranar Juma'a sallar asuba yana karanta suratul sajda, alif lam mim tanzil, sannan kuma yana karanta raka'a ta biyu surat hal ata alal insan hinu min ad-dahr. Wannan daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai dabbaka wannan sunnar shine karanta waɗannan surorin duka. Ya karanta suratul sajda ayoyinta gaba ɗaya 30, sannan ya karanta surat al-insan, hal ata alal insan hinu min ad-dahr, ita ma duka. Amma yadda wasu suke su dan tsakuri nan tsakuri nan, to wannan ba su yi sunna ba. Ita sunnar shine karance su gaba ɗaya, amma a tsakuri farko ko a tsakuri ƙarshe ko a raba suratul sajda ɗin gida biyu, wannan baya daga cikin sunna. Saboda ka ko karanta su duka, ba za ka karanta su duka ba, sai ka karanta ma ta yassara min alquran, Karanta abin da ya sauƙaƙa, daman ba a ce wajibi ba ne, amma dai sunna ce, ya kasance haka yake. Ya zo a cikin hadisi Ibn Mas'ud, yana cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani. Ibn Mas'ud ya kasance na haka kuma ya yudimu alai, yana koyaushe haka yake.
To ne shi kuma yake cewa malam yana tambaya ne kan hukuncin malamin da idan ya ga ɗalibansa sun ƙware a haɗa baƙi sai ya ce su je su haddace wasu ayoyi na Alƙur'ani ba tare da ya ɗora musu ba.
To ban sani ba, ya ce su je su karanta su zo su ga karanta masa. Idan ya ce su je su haddace, in ya so su zo su biya masa ya gyara musu inda suke karanta ba daidai ba, wannan babu wani abu. Dama abin da ba a so shi Alkur'ani ka je ka ce kai kaɗai za ka koya, ko shi malamin kawai ya ce su je su yi ta hadda ba tare da yana sauraro ba. Akwai abin da ake ce tasmi, shine ka karanto ka jiyar da wanda yake iya karatun abin da ka karanta. To a nan ne idan akwai wasu kurakurai sai ya gyara maka, an samu dai abin da ake so. Kada ka tafi akan wani kuskure baka san da shi ba. Amma in kawai cewa yake su je su yi ta hadda kawai tunda sun iya tada baki, wannan ba daidai ba ne.
To shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin halka da ake wajen karatun Alƙur'ani, ma'ana a zauna a yi zobe ana karanta Ƙur'anin, shin hakan ya halatta? Ya ce idan ya halatta, menene bambancin su da wanda wasu suke yi lokacin zikiri?
To karanta Alkur'ani idan ya zanto da wato mutum ɗaya ne zai karanta wasu suna sauraro, ko dai karatu na tilawa ko kuma karatu na darasi, wato ana karantawa ana kuma fassarawa ana bitar abin da, ko kuma karatu na tilawa a karanta ana bin karatun ana sauraronsa ana jin abin da Allah ke faɗa, wannan babu laifi. Nan sunna ta zo da wannan. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasuna fima bainahum illa haffatuhum almala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah wa ghashiyatuhum as-sakinah wa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Nabi ya ce babu wasu mutanen da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wato suna tilawar littafin Allah, wa yatadarasuna, suna darasinsa a tsakaninsu, face nutsuwa ta sauka gare su, illa nazalat alaihim sakina wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku kuma sun kewaye su, wa ghashiyatuhumur rahma, rahama kuma ta lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya alfahari da su a wajen mala'ikun da ke tare da shi. To kaga a nan babu laifi dan mutane sun zauna a masallaci, ko wani irin ma zama suka yi, halka suka yi ba halka suka yi ba, ya zanto ɗaya yana karatu ko wannan ya karanta sauran suna sauraro, wannan babu laifi. Abinda dai bai tabbata ba a sunnance shine ya zanto suna karantawa da sauti ɗaya, wato gaba ɗaya su riƙa tashi suna ajiyewa tare, suna tashi suna ajiyewa tare, wannan bai zo a sunna ba. Na'am, kamar yara ƙanana da ake koyar da su, wannan ya halatta saboda koyarwa ce. A zauna da yara, malamin ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, kamar yadda dai muka sani ana ba wa yara talƙinin Ƙur'ani, wannan babu komai, buƙatar koyarwa ce ta sa aka yi haka. Amma kawai mutane su taru su ɗauki Ƙur'ani da sauti ɗaya su aje su kai su kai su dawo su aje su kai, wannan ya saba wa koyarwa. Amma ɗaya zai karanta sauran suna ji, ko wani yana bayani, wannan babu komai. To shi ma zikirin inda za su haɗu kowa yana zikirinsa babu komai, amma sauti ɗaya ɗin nan a ɗauka a aje ko wani yana bayarwa yana wasu suna anshi, wannan bai zo a sunnar, a koyarwar sunna ba.
To ne shi kuma yake cewa malam, menene matsayin yawaita yin tasbihi da hailala a cikin zuciya ba tare da baki ko kuma harshe ya motsa ba?
To abin da ake so shine baki ya motsa, harshe wato harshe ya motsa. Ana son mutum in zai yi zikiri ya zanto harshensa yana motsa, kamar da annabi ke cewa la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah, kada harshen ka ya gushe dan yi shatab da ambatan Allah. Kaga sai aka ambaci harshe, saboda in zaka yi zikirin harshen ka dole zai motsa, dole zai riƙa motsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisani, sai thaqilatani fil mizani, khafifatani sai ce ala lisani, kalmomi biyu masu sauƙi akan harshe, masu nauyi akan mizani, kuma waɗanda Allah mai rahama yake so, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Saboda inda zaka ambaci Allah subhanahu wata'ala, yana da kyau harshen ka ya dinga motsawa, amma ba saƙa abin kawai a zuci ba. Wannan ba a kiran shi zikiri, ba sunan shi zikiri ba. Na'am, halarto da girman Allah da tunani akan ayoyin Ubangiji na sama da ƙasa, wannan babu shakka yana cikin tafakkuri fi khalqillah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wannan babu laifi ka sa zuciyarka tana tunanin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce, amma zikirin shi dole sai ka furta da harshen ka, abin nan, ka ambace shi. Yasa Allah ya hada su guri guda, shi alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai ce wa yatafakkaruna. Saboda wannan zikiri sunan shi, wannan kuma tafakkur sunan shi. Amma kawai mutum ya tsaya ya yi ƙeƙam, ya yi abin nan sake, yana cewa zikiri yake ba tare da bakinsa yana motsa ba, wannan ba zikiri yake ba.
Sai shi kuma ne yake cewa, malam, shin akwai nasi da ya inganta cewar addu'ar da 'ya'ya suke wa iyayensu bayan san yaye musu azabar kabari kuma ta sa Allah ya gafarta musu zuwa aljanna baki ɗaya?
To ita addu'a, duk wani musulmi addu'a tana amfanarsa, tana amfanar musulmi. Shi yasa aka shar'anta sallar jana'iza, da sallar jana'iza dukan ta addu'a ce. Haka mutum ya rasu, haƙƙi ne na nashi akan 'yan uwansa musulmi, dole ne su haɗu su yi masa sallar jana'iza. Sallar jana'iza na za su yi masa addu'a ce za su yi masa, ta nema masa rahama, ta nema masa gafara, ta nema masa, roƙa masa aljanna. Haka nan aka kai shi aka binne shi a cikin kabari, musulmi ake so su yi masa addu'a: astaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ce ku ga ba wa dan uwanku gafara, ku nema mishi jajircewa da tsayawa domin za a yi masa tambaya. To kaga wannan duk haƙƙi ne. Alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya ba mu labarin cewa waɗanda suka zo bayan sahabbai suna addu'a: ya Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu da waɗanda suka riga mu shiga musulunci, suka riga mu imani, kai mana gafara gaba ɗaya. To kaga wannan duk mumini da mumini haƙƙi ne ɗan uwansa addu'a. To idan ya zanto mumini wanda ma jini bai haɗa, to bare kuma ‘ya'ya da iyayensu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Lokacin da Allah yake magana akan iyaye, ‘ya'ya su bi iyaye, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ya ce ga ɗa abin da zai wa iyayensa, kyautata musu, ya tausasa musu, ya musu tawalu'u, da ƙarshe ya riƙa musu addu'a: ya Allah, ka ji kansu kamar yadda suka yi mun tarbiyya ina ƙarami. To kaga wannan haƙƙin su ne ya riƙa yi musu addu'a, yana ta sanda ya tuna su yi musu addu'a, Allah gafarta musu, Allah ya ji kansu. Kuma ba a ce a yi addu'a ba ai sai dan ana fatan Ubangiji ya karɓa. Ce Allah ya ji kansu da fatan Ubangiji ya karɓa ya ji kansu. Shi yasa ya ce ka faɗa haka, wa qul, ka ce, rabbi irhamhuma, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka tarbiyance ni ina yaro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aikinsa zai dakata sai abu uku. Ciki ya ce ilmin yuntafa'u bihi, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, wato yayi wani abin da ko bayan ransa za a ci gaba da amfana da shi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ya bar wani abu na ilimi da za a ci gaba da amfana da shi. Sai ce aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yaro na ƙwarai da zai riƙa masa addu'a. Saboda haka addu'ar iyaye, ‘ya'ya ga iyayensu abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma duk mai yin addu'a fatan shi Allah ya karɓa addu'arsa. Baya da tabbaci cewa lalle in na yi addu'a sai an karɓa, amma kuma tunda Allah ya ce ka yi zan karɓa, to sai ka sa ran cewa in kai Allah zai karɓa. Cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ce ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Saboda shi ya yi umarni, ya yi alkawari. In ka ga bai ansa ba, to ko wasu abubuwa ne wanda suka zo suka hana a anshi addu'ar taka. Kamar ka yi addu'a ga wanda ya mutu mushriki yana shirka da Allah, kuma ka yi masa addu'ar gafara. Wannan Ubangiji ya ce Allah ba zai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Ya riga ya yanke hukunci tun a nan, Ya sanar da kai. To haka in ya mutu yana shirka, to kaka nema masa gafara ka ce Allah ya gafarta masa, ya ce ba zai yi ba. Amma in ba wannan ba, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai wannan ba Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama. Saboda haka yana da kyau iyaye ƴaƴa su yi wa iyayensa addu'a, kuma yana daga cikin amfanin haihuwar ƴaƴan a yi musu kyakkyawar tarbiyya kenan.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam, ya kasance duk wani abun da mutum zai zo masa da shi na nasara, matuƙar ba na ci gaban musulunci ko kuma ya shafi addini ba ne, baya burge shi. Yace amma da zarar ya ji ya shafi addini ko taimako, sai ya ji yana son wannan mutum. Hakan idan nasara kenan, ya ce abin yana damunsa.
To ita hassada shine Allah ya ba ma wani ni'ima ka riƙa jin ina ma wannan ni'imar ya rasa ta, ko dai kai ka samu ko ma kowa ya rasa, irin ta fashe ɗin nan kowa ya rasa. Shi ta ce ake cewa hassada. Wato matakai biyu ce, akwai wanda yake san ina ma a ƙwace shi a bashi, akwai wanda yake fatan ma duka ko shi ba zai samu ba amma wancan ya rasa. Ita ake cewa hassada. Ita ake cewa hassada. Amma kasancewa baka damu da mutum ba da abin da yake yi, wannan duk bai dame ka ba, wannan ba sunanta hassada ba. Ba a sannafa ta cikin hassada. Idan wani abu ne na duniya, na rayuwar duniya, aka ce maka ko ya yi katon gida ko ya gina, ya sayi wata katuwar mota, ka ce kai duk wannan baya gaban ka, ba cewa kai masa hassada. Sai dai in ka ji haushi ya aka yi gina gida babba, ko ya aka yi babban mota, ko ya aka yi ya samu matsayi kaza, to wannan ita ce ake cewa hassada.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam, menene hukuncin masu gidan haya da suke ƙara kuɗi saboda ƙaruwar kuɗin siminti?
To shi mutumin da yake da kayansa yake ba ma wani haya, kayansa ne. A shari'a ba ta ƙayyade masa cewa ga yadda take so ya riƙa bayarwa ba, illa iyaka dai koyaushe shi musulunci abin da yake cewa mutane su zanto masu tausayi, sai su ma Allah ya tausaya musu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ce ku tausaya ma wanda suke bayan ƙasa, ku kuma na sama sai ya tausaya muku. Wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alayhi, wa man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, yawm al-qiyamah. Da haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yake yi a sassauta, ka sassauta ma wanda yake cikin matsuwa, ka taimaka ma wanda yake cikin buƙata. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa zai taimaka dan uwansa. Saboda haka ana son ya zanto ana sassautawa ba tare da tsanantawa ba. To in ya zanto mutum kayansa ne ya ga cewa shi zai yi tsada, zai ƙara kuɗi, ba a ce masa haramun ya ƙara, amma kuma shi kansa ya yi abin da zai nemi Allah shi ma ya yi masa sakayya irin wannan. Shi ne abin da ake nuna wa mutane. In kana sassautawa kai ma kuma sai ka shiga wani yanayi da Allah zai sassauta maka kai ma. In kana jin kan wasu sai ka shiga wani yanayi da Allah zai ji kanka. To dama aljaza'u min jinsil amal, irin yadda kake irin yadda kai ma zaka samu irin wannan sakamako ne. Aljaza'u al-ihsan illa al-ihsan, ce kyakkyawan abu sakamakonsa shine kyakkyawa. To shi yasa duk sanda wanda ya zanto mai sassautawa ne, mai sauƙi ne, to sai kaga shi ma Allah yana ta kawo masa sauƙi cikin lamuransa. In ya zama mai tsanantawa ne, ba a ce haramun ya ci ba da ya tsula kuɗi a kayansa ko ya sa kuɗi mai yawa a gurin hayarsa, ba a ce haramun ya karɓa ba. Amma kuma shin shi baya son shi kuma ya nemi wani sauƙi a gurin Allah? Yana so. Saboda haka shine dalilin da yasa ake cewa kada ka yi abin da ba zai taimake ka ba tsakaninka da Ubangiji, ko da ba a haramta maka ba, amma kuma zai taimaka wa alaƙarka da Ubangiji ba. Don haka masu gidan haya ne ko masu abin hawa ne suke haya da shi, ko ma menene, ko kayan sai kasuwa ne kake sayarwa, in ba ya zama dole ba, ba ka da yadda ka iya, za ka yi asara babba, kuma ba ka da yadda za ka yi, to wannan shi kenan sai ka ƙara kuɗi don ka samu ka abin nan. Amma in kawai neman riba ce ta ƙara hauhawa akan yadda kake, ko ka saba samun riba 100% yanzu ta dawo 80 ko 70, ka ce ka a sai ka kuma mayar da ita 100% ɗin nan, wannan akwai tsanantawa, kuma kai ma wata rana za ka zo kana neman sassauci gun Allah kuma Ubangiji ya ƙi maka.
To sai wannan saƙon shi kuma yake cewa malam, yana halatta mutum ya ajiye abinci wanda aka noma a damuna har zuwa lokacin rani saboda a yi amfani da shi a gida ko kuma da niyyar siyarwa saboda a ci riba? Ya ce idan ya halatta, menene matsayin hakan a musulunci?
To in abin da mutum zai saya ya ajiye don ya ci, wannan ba laifi a cikinsa.
Annabi yakan ajiye abincin shekara. Saboda idan mutum ya ajiye abinci don ya ci, wannan ba laifi yayi ba, ba laifi yayi ba. Ko da kuwa abin nan shi kaɗai yake da shi, ba a cewa dole ka fitar ka sayar. Na'am, ana so ka taimaka ma wani wanda yake baya da shi in ya zanto babu abin, amma ba laifi yayi ba dan ya ajiye saboda iyalansa. Idan abinci ne da ake ci kowa ya dogara da shi, bai isa a kasuwa ba, to babu shi baje-baje, sai mutum ya je ya sai dan wanda ake da shi ya ɓoye saboda mutane su zo suna ta nema, shi kuma ya zo ta sayar musu da tsada, wani haramun yayi. Annabi yana cewa la yahtakiru illa khati, ba wanda yake ɓoye abinci sai mai ganganci, sai mai ganganci. Saboda haka haramun ne mutum ya ga abu babu shi isasshe a kasuwa kuma an dogara da shi wajen cima, ya saye shi ya je ya ɓoye saboda mutane su taho suna nema, shi kuma ya yanka musu farashin da ya ga dama, wannan haramun ne. Amma idan abu akwai shi yalwatacce ne, isasshe ne, ba ana neman kai da shi, manoma ne suna neman mai saya kai ya lalace a hannunsu ko suna son su yi amfani da kuɗi, sai mutum ya ce to bara ya saya ya ajiye saboda gashi nan da yawa, ba takura mutane don ya saya ba, to wannan babu laifi, babu laifi. In ya saya ajiye kuma wani lokaci aka zo ana nema na abin da, to sai ya fito kuma ya sayar, ba ce ya ci haramun ba. Amma idan ya zanto babu isasshe ana neman sa, mutane kuma a kansa suka dogara, shine cin su shan su, shine cimarsu, to baya halatta wani ya je ya ba da kuɗi da ya sai ya kai su to ya ajiye, a yi ta nema, ƙarshe ya fito da shi sai yadda ya ga dama, kuma farashin safe daban na rana daban na yamma daban, saboda ba yadda aka iya dole gunsa za a zo. In ka zo yanzu kana sayarwa da ya ga ƙarfe 11 12 ta yi sai ce ya dakatar da sayarwa, saboda mai saboda gobe zai ƙara kuɗin akan yadda kuka saye shi yau. To wannan kaga ba daidai ba ne, haramun yake yi. Amma idan akwai abu isasshe ne yana nan, masu shi suna neman masu saya. Akwai sanda za ka ga ana kakar abu, neman ma wanda zai saya ake, saboda masu noman sun kawo suna son su samu kuɗi su je su yi wani abu. Wani yana so ya je aurar da yarsa, yana so ya biya wa 'ya'yansa makaranta, wani yana so ya gyara gidansa. To ba za a ce ai haramun ne masu saya da yawa su saya ba, a ban masa ana saya ɗaya kaɗan kaɗan, to ana kuma zai cutu, mu nan gaba ba zai sake yin noman ba. To amma a samu masu saya da yawa da masu saya kaɗan ɗin, kowa yana samun buƙatarsa, to wannan babu laifi.
To sai shi kuma yake cewa malam, mutum ne ya yi odar kaya, to sai wani ya kwafi irin wannan kayan shi ma ya shigo da shi kasuwa. To sai mutum ya yi ƙarar wanda ya yi kwafi kayan nasa zuwa kotu. To sai aka yanke hukunci cewar shi wanda ya kwafin ya biya wanda aka kwafi kayan nasa wasu kuɗaɗe. To shi ne ke tambayar malam, ya hukuncin amfani da wannan kuɗin yake a shari'a?
To ban gane me yake nufi da kwafi ba. Akwai abin da ake cewa trademark. Ka ƙera wani abu, ka yi masa rijista, yana da tambari da duk wanda yake ga wannan tambarin ya san naka ne, na kamfaninka ne, da ka je ka biya kuɗi. Sai da ka biya gwamnati kuɗi ta baka rijistar cewa to ka mallaki wannan trademark. To wannan baya halatta wani ya saci wannan trademark ɗin, tunda trademark ɗin kima gare shi a zamanin yanzu, kima ce ta dukiya, dukiya ce. In kana iya saida ma wani in kana so. Kamfani suna iya sayar da trademark ɗinsu ga wani ko wani ɗan kasuwa. To wannan kima ce maliya, idan ka sace ta kamar ka saci dukiyar wani ne. Sannan kuma mutane watakila za ka je ka yi wani abu ka sa masa wannan tambarin, mutane sun san naka da nagartarsa da sauransu, in suka ga wannan da aka yi na kwafi ɗin, wannan da aka yi imitation ɗin, za su ɗauka wancan ne, watakila a sayar da shi da tsada ko da tsada kamar wancan, ko ma a rage farashin shi kuma wancan ya cutu. Ka cutar da su kansu customers, consumers, ka cutar da su. To wani haramun ne, baya halatta. Duk mutumin da ya saci trademark na wani, ya je wani abu ya zo ya liƙa yana sayarwa a matsayin cewa na, ko da zai yi bayani, ko da mai saya in ya zo zai ce kaga duk da dai kaga tambarin iri ɗaya ne amma ba shi ba ne. To haramun ne dan ya cutar da shi wancan mai trademark ɗin, da abinsa na wannan trademark ɗin kima gare shi, yana da daraja da kuɗi ya yi shi. Saboda haka yana dama ya kai shi ƙara a yi masa horo, ya biya shi kuma asarar da ya yi. Wannan babu laifi. Amma idan misali kawai a tamfa ce ya ɗau samfuri shi ma ya je ya kai cana kawai aka yi masa, shi ma wanda ya ga ana ciniki shi ma ya je ya kai cana aka yi masa, wannan babu komai a ciki. Kasuwanci ne, shi ɗan canan yana son ma irin ku irin ku su ta zuwa. Ba wani trademark ba ne kake da shi na wannan. In trademark kai mata tambarinka, shi ma ya zo ya sata ya yi tambari irin naka, To wani haramun ne, in ya ci wannan kuɗi ya ci haramun. Amma idan kawai ka ɗauki wani abu ka je ka nuna an yi maka a cana a kamfani, ka zo kana sayarwa, shi ma ya ɗauki da same abin ya je shi ma aka yi masa irinsa, wannan baka cewa ya yi maka ba daidai ba. Shi yasa ban gane me yake nufi da kwafi ba.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Domin samun shirye-shirye da labaran da tashoshin Rahama Rediyo da talabijin ke gabatarwa, tare da sauraron tashar Rahama Rediyo kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya, sai ku shiga yanar gizo ku lalibi www.rahamatv.com domin kallo da sauraron mu kai tsaye.
To barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin mutumin da ya saurari karatu ko wato ta kafofin yaɗa labarai zai iya samun lada da falala kamar mutumin da ya je majalisin ilimin ya zauna?
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma salaka tariqan yaltamisu fihi al-ilma illa sahala Allahu lahu tariqan sahala Allahu bihi tariqan ila al-janna. Duk sanda mutum ya bi hanya ta neman ilimi, ya kama hanyar da zai nemi ilimi, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai hore masa hanya zuwa aljanna. Wato kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganar mutumin da zai kama hanya fitar neman ilimi, ba wanda yake zaune ba, ya kama hanya zuwa neman ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mala'ikata latadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi, wato in yana tafiya zuwa neman ilimi su shimfiɗa fuka-fukansu gare shi domin yarda da abin da yake yi. Saboda shi ilimi akan tafi a neme shi, ba wai a kwance ake kawai ka buɗe kafofin watsa labarai ka ji ilimi. Na'am, shi wannan akwai wa'azantarwa, akwai tunatarwa, akwai jan hankali, wannan duka zai baka shi. Amma in kana so ka zama malami, to sai ka je gaban malamai, ka nuna tarbiyya da ladabi a gabansu da girmamawa. Yayin da suka faɗi wata magana baka gane ba, ka yi musu tambaya, to nan kuma kaga kana neman ilimi kenan. Haka aka san neman ilimi. Babu laifi zai taimaka maka in kana neman ilimi ka saurari wasu karatuttuka ta hanyoyin sadarwa wanda da can ba a san su ba, ba a da su da can babu, sai dai dole duk abin da malami zai sai dai ka je ka ji gaba da gaba. Amma yanzu kana zaune a gida za ka ji abin da ake, amma wannan ba zai hana ka zuwa ba. Babu shakka wanda zai tashi ya taka ya tattake ya je shiga masallaci ya zauna a gaban malami ba ɗaya yake da wanda yake kwance kawai karatun yake zuwa masa ba, ba za su zama ɗaya ba. Shi neman ilimi ana son maka wahala a cikin nemansa. Ce la yunalu al-ilmu bi rahatil jism, ba a samun ilimi da hutu ta hanyar kana zaune kana hutawa kuma ilimi ya zo ya same ka. Dole sai ka neme shi ta hanyar wahala. Kamar da Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa ɗan uwansa lokacin da suka fita neman Al-Khadir, suka je kifinsu ya tashi ya shiga ruwa ba su sani ba har sai da suka yi gaba. Ya ce kawo mana abincinmu, laqad laqina bi safarina hadha nasaba. Ce ba kawo mana abincinmu, atina gada'ana, ba mu abincinmu, tafiyan nan tamu mun wahala a cikinta, mun wahala a tafiyan nan. Kaga fita yi neman ilimi shi yasa kice mun wahala.
Haka duk wanda zai nemi ilimi sai ya sha wahala. Wanda zai tashi ya tafi ya je ya zauna ba ɗaya ke wanda kawai sai dai ya matsa rediyo kawai ya ji ba. Babu shakka shi ma wannan yana da amfaninsa, kuma zai ji wa'azi, zai ji karatu, watakila kuma zai tuna masa wasu abubuwa da ya manta, amma ba za su zama ɗaya da wanda ya je ya zauna a kai karatun da shi ba ya tashi.
To sai shi kuma wannan yake cewa malam, shin manhajin athariya shine dai na salafus salih ko kuwa akwai bambanci?
To wannan kalmomi ne kawai aka yi amfani da su, ba wai wani abu ne a rubuce. Galibi sukan ce al'athari, al'athari suna nufin wanda yake mu'amala da ilimin hadisi, yake karanta shi, yake rubuce-rubuce a ciki da sauransu. Wanda shine suke rubuta al'athari, wato wanda yake da alaƙa da al'asar. Al'asar ana nufin hadisi. To galibi in ka ga an rubuta shi, galibi wanda zaka ga ya rubuta wannan mutum ne wanda yake yana mu'amala da rubuce-rubuce da karance-karance cikin ilimin hadisi, sai sunansa al'athari da ya nuna dangantakarsa. Salaf kuma, kalmar salaf tana nufin magabata. Aka ce salafus salih, magabata na ƙwarai. Da magabata na ƙwarai ana nufin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in da dukkan wani wanda ya bi bayan su kuma ya bi hanyar magabata na ƙwarai. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan. To wallazina ittaba'uhum bi ihsan sunan da suka bi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafiya alkhairin mutane alƙarnin da al'ummar da muka rayu tare shine su ne sahabbai, sannan wanda za su zo baya su ne tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo baya. Annabi ya musu shaida da cewa su ne khairul qurun. To wanda zai bi tafarkin waɗannan a wajen bautar Allah, idarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa, ya yi ƙoƙari ya kwatanta bin tafarkin waɗannan, to shine yake danganta kansa da as-salaf, wato magabata na ƙwarai. Saboda shi kalmar asar tana magana ne akan ilimin hadisi, ta kuma kalmar as-salaf tana magana ne akan magabata gaba ɗaya.
To sai wanda yake cewa malam, addu'ar istikhara a cikin sallah yake yin ta koko sai bayan mutum ya yi sallama sannan zai yi, kuma sannan wajen faɗar buƙatar zai iya faɗa da Hausa idan mutum baya jin Larabci?
Addu'ar istikhara shine in kayi, annabi ya yi sallah, falyusalli raka'atayn min ghairi fariida, ya sallaci raka'a biyu ba ta farilla ba, thumma yaqulu, sannan ya ce. Saboda kaga ashe sai ya raka'a biyu ya gama sannan ya daga hannu ya yi abu na ba a cikin sallah zai yi ba. Kuma in a cikin sallah ba a cikin sallah zai yi ba dan ya saka wani yare babu komai, ko da gaba ɗaya ma za a fassara mata sai da yaransa babu wani abu.
Wanda yake cewa malam, kusan shekaru 5 da suka wuce ya kasance yana satar kuɗin mahaifiyarsa, daga baya sai ya tuba ya daina. To shi ne yake cewa malam, shin yana iya riƙa bata kuɗi kyauta a da niyyar yana biyan wannan kuɗin da ya satar mata domin baya so ta san hakan dan hakan zai dame ta?
Na'am, tunda dai har ba ba shi ta yi ba, sata ya yi, dole ya mayar mata da wannan kuɗin. Kuma ba lalle ne ya ce mata gashi da na yi miki sata ba, amma yanzu na zo in biya ki, a'a. Saboda sai ya bi hanyar da zai iya isar mata da wannan dukiyar, zai ba ta dukiyar ko da ita ɗauka kyauta ce, amma shi ya san ba kyauta ba ce, dukiyar ta ce yake mayar mata. Zai iya yin haka babu komai. Almuhim dai dukiyar ta koma wajenta. In kuma ya san inda take ajiye dukiyar tunda yana zuwa yana sata, zai iya mayarwa ya je ya ajiye a can. To in dai ba yana jin tsoron ba kuma ka a kama shi a ce masa ɓarawo. Na'am.
Wanda yake cewa malam, koyarwa yake a makaranta mai zaman kanta, amma ya ce kafin a ɗauke su aiki an ce za a riƙa biyan su duk ranar 25 ga wata. To ya ce sau ɗaya ne aka biya sa irin wannan lokacin kuma ba a taɓa ba su haƙuri kan hakan ba. Shine ke tambaya shi malam, suna da laifi sakamakon wannan karya alƙawari?
Al-muslimuna ala shurutihim. Annabi ya ce musulmi suna kan sharuɗansu, in suka yi sharaɗi to kowa ya kiyaye sharaɗin da aka yi. Ana cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud wa awfu bi ahdi Allah idza wa awfu bil ahdi bi ahdi Allah idza ahadtum. Ana san ku kai alkawari to ku cika alkawari. Wani alkawari ne, sharaɗi ne aka yi, to ba daidai ba ne a saba wa sharaɗin. In kuma har za a saba wa sharaɗin, to wanda aka saba wa sharaɗin a nemi wato yafiyarsa ko a nemi afuwarsa. Amma in an yi 25 biyar za a riƙa biyan shi, an yi masa wannan sharaɗin, to ya kamata a cika masa wannan sharaɗin, kada a saba masa. In kuma har an saba masa saboda wata larura, to a nemi afuwarsa.
To ne take cewa malam, mace ce mijinta ya mata saki sau uku, sai ya ce mata ai biyu ne.
Ta yadda kuma suka zauna, amma kuma kullum tana tunanin ya sake ta kashi uku daban-daban, shi kuma ya ce biyu. To matar kuma ta kasa natsuwa, gashi sun hayayyafa a hakan. Shi take cewa malam, za ta iya tada wannan batun saki ukun, in ya so sai ta zauna a gidan zaman riƙe yaranta?
Shi da in an samu saɓani akan saki tsakanin miji da mata, al'asulu ƙa'ida shine akan saurari maganar miji ne, shi da shi yake da saki a hannunsa, ba ita ce take da saki ba. Sauraka shi yake sanin yayi saki ko bai saki ba kafin ma matar san an saki ta, shi ya san yayi saki. To in aka samu saɓani ya zanto kuma ba ta da wasu hujjoji da za ta ƙaddamar na cewa gashi saki uku ne, ba ta da shi, to maganar sa ita ce maganar abin dogaro. Sai dai idan tana da wasu hujjoji da suke tabbatar da haka, to sai ne sai a dawo kan maganar ta saboda hujjojinta. Saboda haka idan har kina da hujjoji tun farko, bai kamata ki shiru ba, tare da cewa kina da hujjoji, watakila kina da shaidu, watakila kina da wani rubutaccen abu, wani abu dai da zai iya zama hujja ce da za ta tabbatar da cewa iyaye sakin. To bai kamata ki ci gaba da zama da shi a haka ba. Amma in ya zanto daman ke yadda kike faɗa zato kike ko kin fi ji, amma shi a gurinsa biyu yayi, to nan ko da a ce a haƙiƙanin al'amari ukun yayi, amma ya ɓoye miki a matsayin biyu ne, ke kuma ba ki da wata hujja ta cewa ukun ne, illa iyaka dai kina ji haka a ranki, to wannan ba laifinki ba ne. Amma in kina da hujja, to wannan wajibi ne ki bayyana hujjar ki, domin bai kamata kina da wani abu da ƙarfan zato ba da hujja mai ƙarfi kuma ki ci gaba da zama a haka, don ba daidai ba ne. Amma in kin san ba ta da ba ki da ita, to daman ƙaulin sai ko da kotu aka je, to za a ce kawo hujja ne, in babu to magana sai ita ce a bar dogaro.
To ne take cewa malam, ya hukuncin wankan haira yake kan mace da take da kitso a kanta, saboda ta ji ana cewar idan bata tsefe ba wankanta bai yi ba?
Ba haka ba ne, ba dole ba ne sai ta tsefe. Sai dai idan kan yana da gashin yana da yawa, ta san ba zai bari ruwan ya ratsa zuwa kanta ba, to wannan kuma za ta tsefe. Amma in ba haka ba, ba dole ba ne. A da can abin nan ko ba a da can ba, matan Larabawa ko sauran jinsi suna da gashi da yawa, ko kuma cikinsu wanda gashinsu bai da yawa. To dan mai gashi da yawa ta tsefe kitsanta saboda ruwa ba zai je gashinta ba, ba zai ce kuma kowace mace ba ma sai ta tsefe kitsanta ita ma, ko da ko ruwan zai latsa ya je ƙoƙuwar kanta, amma ce dole sai ta tsefe. Wannan ba haka ba ne. Saboda haka wurin jumhur babu maganar cewa koyaushe mace za ta yi wankan al'ada sai ta tsefe kanta.
To wannan shi kuma yake cewa malam, shin akwai hadisin da ke magana kan cewar mutum ya guji munanawar wanda ya kyautatawa?
Babu hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganar da ake jingina ittaqi sharra man ahsanta ilai, amma magana ce ba ta da asali a matsayin hadisi. Wasu sun ce ma'anarsa ma ba ta da kyau. Wanda ka kyautatawa ba lalle ya maka ma'anarta mai kyau shine ka kyautata ma wanda bai cancanci kyautatawa ba, wato wanda ba shi da kyakkyawar ɗabi'a, ba shi da kyakkyawar ɗabi'a, to kana iya kyautata masa, kyautata ta zama maka matsala. Kamar yadda Mutanabbi yake ta idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Mutum mai daraja in kai nuna masa daraja sai ka mallake shi. To ka karrama mutumin da ya cancanci karramawa, to sai ka ƙara samun kansa, ya ƙara zama maka mutumin kirki. Amma in ka samu wanda yake fetsatse, fitsararre, ka nuna masa girmamawa, to kuma a lokacin ne zai ƙara nuna maka shi kuma fitsararsa. Amma ba kowane mutum ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, yana so ya fanshi alƙur'anai domin ya bayar a islamiyya domin mahaifinsa, sai wanda zai fansa ɗin a wajensa ya shi kuma ya bashi ƙur'anan kyauta. Shi ne ke cewa to wannan iyayen nasu za su sami ladan sadaqatul jariya?
In shi ya bawa, shi ma ba sadaka yayi ba. In shi wanda ya ba shi ma sadakatul jariya din yayi, kaga sadakar wani ce yanzu ba tashi bace. In ya ce ka ni kai na bawa, kaga mallaki ne. Duk abin da ka mallaka to kana iya yi ma wani da shi sadaka da shi. Amma in shi ma sadaka ce ya bayar, ya ji za ka kai ƙur'ani masallaci, ce ga wannan ka kai masallaci, shi ta zama sadakar sa ce yanzu ka zama kawai ɗan aike ne kai. Maimakon kai ka zama kayi wa mahaifiyarka, shi ya yi wa kansa ko ya yi wa mahaifiyarsa shi. Amma in kai baka yayi, In baka yayi ya ce ya mallaka maka, kana iya zuwa ma wani ya baka kuɗi ka bashi kayansa, na da mallakin ka ne. To in ka sa shi kuma a matsayin sadaka jariya shikenan sai ta tafi a haka. Saboda kai ka san wani irin bayarwa yayi maka. In ya ce a masallaci nake so zan sa Qur'ani, sai ce a ga waɗannan. Ta yi wani ma ne ya saya ya bar masa abunsa, yana saye da abin nan, yana fansar da su alƙur'anan. Sai wani ya zo ya saya ya ce to ka bar su gunka, duk wanda ya zo yana son abin nan na masallaci ka bashi. Ta yiwu irin su ne ɗauka ya baka. Saboda sadaka jariyar wani ce ya baka, ba mallaka maka yi ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, yin ibada a cikin sauƙi da walwala shin ɗaya ne a da yin ta a cikin wahala? Yake cewa domin duk da cewa kowa yana da niyya kyakkyawa, ya ce misali wanda ya azumi cikin sanyi da air condition da yanayi mai daɗi da kuma wanda ya yi shi cikin yanayi akasin haka, ko kuwa da waɗanda suka yi tahajjudi a tsaye da wanda suka yi a zaune, duk zai iya zama ɗaya?
Ba zai zama ɗaya ba. Gwargwadon wahalar ka gwargwadon ladanka. Wa isbagul wudu'i alal makarih da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu abubuwa waɗanda suna daga cikin manya-manyan abubuwa masu manyan lada, cewa isbagul wudu'i alal makarih, da cika alwala lokacin da ake cikin tsananin wahala ko ake ƙin son amfani da ruwa kamar tsananin sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha, ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gwargwadon wahalarki. Abinda dai ba a so shine mutum ya nemi shan wahalar da gangan wai dan ladan sa yawa. Wannan shine ba a so. Al-mashaqqa ghairu maqsuda. Ba a son kai ka nemo wahalar ka ce saboda in na samu wahala, in na sha wahala zan samu lada da yawa. A'a, amma in wahalar ta zo ba tare da ka neme ta ba, sai ta zo cikin aikinka sai ka wahala, to shikenan sai Allah ya ƙara maka lada. Kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ba ita ce ta nemi wahalar ba, ta so da umara ne kamar yadda kowa ya ɗauko umara za ta yi tamattu'i, sai ya zanto al'adarta ta zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hajjin ta koma ifradi, saboda ta yi aikin hajji kawai kai tsaye, ba ta samu yin umara ba. To lokacin da aka zo komawa, kowa zai koma garinsu, take kuka gashi kowa zai zo da hajji da umara, ita za ta koma da hajji kawai ba umara. Annabi ya ce to a sa ɗan uwanta Abdurrahman ya je da ita Hilli can bayan Makka ta ɗauko ihrami ta zo ta yi umara. To kaga wannan wata wahala ce kuma ta ƙaru a kanta, saɓanin yadda kowa ya gama aikin hajjin tafiya zai, ita sai ta kuma koma, an ɗauke ta a raƙumi an fita da ita bayan gari ta kuma ɗauko. To shi ne annabi ya ce da ita ajruki ala qadri mashaqqatiki, gwargwadon wahalar da kika sha gwargwadon ladanki. Kaga a nan ba ita ta nemi wahalar da kanta ba. To haka nan duk abin da kake yi na ibada sai wata wahala ta bijiro maka, ka ɗauki azumi sai ya zanto a rana an tashi da tsananin zafi, kai kuma gashi kana da wasu ayyuka na tafiye-tafiye da za ka yi a cikin gari da sauransu, sa azumin a rana ka wahala, ladanka zai ƙaru. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa sallar mutumin da yake zaune a rabin sallar wanda yake tsaye ne, wanda yake zaune sallarsa ladanta rabin wanda ya yi ta a tsaye. Saboda haka ba za su zama ɗaya ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin mahaifin da yake karɓar bashin ɗansa sai bai biya shi ba, idan ɗan ya tambaye shi sai ya ce Allah ya halatta masa abin ɗan nasa?
A Allah bai mallaka wa uba dukiyar ɗansa ba. Dukiyar ɗansa mallakarsa ce. Abinda ya ka ɗora wa ɗansa ɗa, in yana da wadata mahaifinsa yana da buƙata, to ya kula da buƙatar mahaifinsa, ya ciyar da shi in baya da abin da zai ci da kansa. Wajibi ne in mahaifin baya da abin da zai ci da kansa, wajibi ya ciyar da shi. In yana da abin da zai ci da kansa ba wajibi ba ne, sai dai ihsani, sai dai kyautatawa, amma ba wajibi ba ne. Amma in baya da shi, haka nan in yana da wasu buƙatu, ɗan yana da dukiyar da zai masa buƙata, to yana iya karɓa daidai da buƙatarsa. Wannan shine abin da malamai suka, amma ba wani malamin da ya halatta wa uba dukiyar ɗansa gaba ɗaya. In ba haka ba to zai zanto ba ma gado, ko ya mutu ma sai ce to ai daman dukiyar ta wace, uban ya ce ai da dukiyar ta. Amma kaga ai in yana da 'ya'ya, shi uban kaga sudusi ma aka bashi kawai a ciki, 1/6 aka bashi, ba zai gaji fiye da haka ba. To in ya zanto kuɗin nasa ne, kaga ba maganar ma a raba a ba wasu, sai zama nashi ne. Saboda haka abin da ake nufi da anta wa maluka li abika, lamun ɗin sun ce lamul ibaha ce ba lamul tamlik ba.
Ma'ana an halatta masa ya ɗebi wani abu gwargwadon buƙatarsa a cikin dukiyar ɗansa, ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da ƙeta ba. In akwai buƙata, buƙata ce ta sa, to babu laifi don ya yi amfani da dukiyar ɗansa, amma ba mallakarsa ba ne.
To sai wannan yake cewa malam, wani lokaci ne ko kuma kwana nawa ne da aure ya kamata a yi walima?
To sunna dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya walima bayan walimar ajin matarsa Zainab bintu Jahsh, bayan kwana 3 ne da tarewa.
To shi kuma yake cewa game da kayan da amare suke sakawa suna jan ƙasa ranar aure, shin haramcin taka kaya ga maza ne kawai ko har da matan su ma?
Shi ita mace asali ba ana son kanta su ja ƙasa asali. Wannan shine sunna ko kuma shine suturar ya mace, zanto kayanta sun rufe ƙafafuwanta ruf in za ta fita, amma ba wai a cikin gida ba, in za ta fita ta tafi wani guri. To yanzu abin ne sai aka juya shi, sai zanto shi namiji ya take kayansa, ita kuma mace ta tsangale kayanta, saboda shaiɗan kullum sake programming ɗin ƙwaƙwalen mutane yake. Allah ce ita mace ta saki kayanta su ja ƙasa ma abin nan. Musulunci ya ce ta saki kayanta su wuce iya abin nan, shi kuma namiji ya ɗage kada ya bari su ja ƙasa. Sai aka juyar da abin, sai shi namiji ya take nashi, ita kuma ta ɗage nata, zai zanto har rabin cinya saboda shaiɗanci. Na'am.
Wanda yake cewa malam, wajibi ne idan wanda ba musulmi ba ya musulunta sai ya canja suna?
Ba wajibi ba ne sai idan sunan baya da kyau. Sai idan sunan ya musulunta ana ce masa Abdul Masih, misali Laraba ce Abdul Masih, to wani wajibi ne ya canza ya koma Abdullah, ko ana kiran shi da wani suna wanda yake ɗauke da wata ma'ana mara kyau, ko kuma wani suna da in ka ji shi zaka ce wannan ba musulmi ba ne, to sai canza sunan da musulmi aka san suna amfani da shi. Kai ya zanto ko da sunan ba laifi ba ne a yarensa, amma kuma ba a san wanda ba musulmi suna ana kiransu da shi, to sai canza saboda gudun zai iya shiga inda ba a san shi ba, a ɗauka ba musulmi ba ne, ko mutuwa ya ƙi masa sallah ta musulunci.
Sai tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa malam, yana sallah ne a wani masallaci, mutanen da suke zuwa sallah kuma suna barin wayoyinsu kiɗa ƙara tana da matuƙar muni. To shi kuma ya kasance ɗalibin kwamfuta network, sai ya katse network ɗin da yake area wannan masallaci amma bai shafi mutanen unguwa ba. Shi ne ke cewa shin menene hukuncin wannan katse network ɗin da ya yi, kasancewar yana jin wasu na yin Allah ya isa?
Idan ya zanto akwai wasu lokuta, misali in za a yi sallah, ya dakatar da network ɗin iya masallacin har a gama sallah ya saki network ɗin, wannan shi ya fi dacewa. Saboda kaga sai ya haɗa kai da kwamitin masallaci ko masu kula da masallaci. Dan wani lokaci network ɗin ana buƙatar sa ai, ana buƙatar sa a area in karatu ake, ana buƙatar a ɗauki karatun nan duk sai da network za a yi shi. Wani abu zai taso, watakila za a yi buƙaci a yi waya nan take, ko ana so a kira wani, to in ka yanke network ɗin kai tafiyar ka, ai kaga ka jaza musu abin nan. Akwai na'urori da ake kunnawa ana sa su a masallaci, to su kunna su ake a kashe su. Saboda in aka zo misali za a yi sallar Juma'a, kowa ya shigo masallaci, an san ba buƙatar yana cikin masallaci ana huɗuba yana waya, to sai a kunna na'urar, da zarar a gama sallah sai a kashe. To ko da a daidai masallacin wani buƙata za ta tashi shi zai kira waya ko a kira shi, kaga baka haramta masa wannan ba. Amma in ka yanke gaba ɗaya, kai taka na'urar, sai dai ko a yanke duka ko a bari duka, kaga taka na'urar tukunna ba ta gama cika sosai ba. Ya zama ana kunna ta lokacin da ake sallah sai a kunna, yadda kowa a gun da yake gun sallah ya kashi kuma sallah yake masallaci. To in aka gama sallah kuma sai a kashe, sai a bar mutane da network ɗinsu, da zai fi.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين